Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta rage farashin litan man fetur. Haka kuma Amurka ta sanya Najeriya cikin ƙasashen da ke daƙile 'yancin addini. Har yau za ku ji cewa matasa sun baiwa gwamnati shawara kan yadda za a magance matsalar sata mutane akan hanyoyi. Bangaren labarin ƙetare kuwa, Birtaniya ta fara allurar rigakafin corona. Inda ɓangaren labarin wasanni za ku ji cewa dillalin Paul Pogba, Mino Raiola, ya ce ɗan wasansa bai jin daɗi, zai bar ƙungiyar Manchester United. To kuma kanin labaran kenan ku saurara. Domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Biyo bayan matsin lamba da gwamnatin tarayya ta sha kan ta rage kuɗin man fetur, a ƙarshe dai gwamnatin ta amince ta rage ₦5 akan farashin kowace lita. Ministan ƙwadago Chris Ngige shi ne bayyana hakan bayan tattaunawar daga mayyar ƙungiyoyin ƙwadago a ɗakin taro na fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ngige ya ce tattaunawar ta haifar da ɗa mai ido, kasancewar kamfanin mai na NNPC, wanda shine babban mai shigo da mai, da ma sauran 'yan kasuwa sun amince su rage ₦5 daga ranar Litinin mai zuwa. Da wannan sabon ragin da zai fara aiki daga ranar 14 ga watan Disamba shekarar 2020, za a riƙa sayar da kowace lita akan naira 162.44, saɓanin naira 168 da ake siyarwa yanzu haka. Sai dai ministan ya ce rage farashin ba wai yana nufin an janye cire hannun gwamnati daga harkar mai ba ne, saboda bai shafi farashin ɗanyen mai ba. A jawabin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wato NLC Ayuba Wabba ya ce an cimma matsayin ne tare da amincewar duk ɓangarorin guda biyu. Ƙasar Amurka ta sanya sunan Najeriya cikin jerin ƙasashen da ke ƙin baiwa jama'a 'yancin gudanar da addinansu sakamakon ƙorafin da Kiristoci ke yi saboda matsalolin tsaro. Sakataren harkokin wajen ƙasar Mike Pompeo ya bayyana Najeriya a matsayin ƙasar da suke bayyana damuwarsu dangane da 'yancin gudanar da addini. Pompeo ya ce wannan mataki da suka ɗauka kan Najeriya na nuna cewa duk lokacin da aka hana mutane 'yancin gudanar da addinansu, za su ɗauki mataki a kai. Sakataren harkokin wajen Amurkan ya ce suna ɗaukar irin wannan mataki ne domin kunyata ƙasashen duniya da suka gaza magance matsalar ta hana mutane 'yancin gudanar da addinansu. Sauran ƙasashen da Amurka ta sanya cikin jerin waɗanda ke take haƙƙin 'yancin gudanar da addinai sun haɗa da China, Iran, Saudi Arabia, Myanmar, Eritrea da Koriya ta Arewa da Pakistan. Sai dai rashin sanya India a cikin jerin waɗannan ƙasashe ya fusata wasu, inda suke ganin Amurkan ta bata yi adalci ba, la'akari da halin da musulmi ke ciki a ƙarƙashin gwamnatin Prime Minister Narendra Modi. Matasan Najeriya sun shawarci gwamnatin tarayya ta jibge jami'an tsaro ba dare ba rana akan dukkanin manyan hanyoyi domin kawar da ayyukan 'yan fashi da kuma garkuwa da mutane. Matasan daga ƙabilu da addinai da sana'o'i da ra'ayoyin siyasa mabambanta sun yi kiran ne a taron da suka gudanar kan matsalolin da ke ciwa Najeriya tuwo a ƙwarya ranar Litinin Abuja. Sun kuma ba da shawarar a share duk shuke-shuken da ke gefen hanyoyi na tsawon kilomita 1 domin tabbatar da tsaro. Ƙungiyar matasan mai suna Unity in Diversity Forum ta koka kan ƙaruwar miyagun laifuka a Najeriya. Ta kuma buƙaci a bawa sarakunan gargajiya matsayi a kundin tsarin mulkin ƙasa domin taƙaita aikata laifuka a cikin al'ummomi. Da take kokawa game da taɓarɓarewar al'amuran tsaro, tattalin arziki, ilimi da ababen more rayuwa a ƙasar. Ƙungiyar ta buƙaci a inganta tare da samar da isasshen ilimi ga dukkanin 'yan Najeriya. Matasan da suka koka kan rashin kyakkyawan shugabanci a matakin ƙananan hukumomi sun buƙaci a gyara tsarin zaɓe a matakin domin samar da managarcin shugabanci ga al'umma. Fitaccen mai taimakawa al'umman nan na ƙaramar hukumar Bassa wato Alhaji Abdullahi Yusuf Incham ya rarraba ɗinkunan kayan alfarma wa sarakunan gargajiyar ƙaramar hukumar Bassa da ke jihar Plateau. Wakilin tashar TFM da TV Harun Umar ya rawaito mana cewa an gudanar da rabon kayan a ranar Litinin a fadar majalisun sarakunan da ke ƙaramar hukumar. Yayin da yake miƙa kayan alfarmar ga sarakunan, Alhaji Abdullahi Icham, wanda shine shugaban kamfanin Perfect Group of Companies da aka fi sani da PGC a taƙaice, ya ce ya yi hakan ne domin faranta wa sarakuna a bisa jajircewarsu wajen dawwamar da zaman lafiya a yankunan su. Alhaji Icham da aka fi sani da Oga Perfect, wanda ya samu wakilcin Ɗanladi Akinga kasuwa wato Ayin Magurum, Ya roƙi sarakunan gargajiyan da su haɗa kawunansu wajen ƙara kawo ci gaba da fahimtar juna a tsakanin al'umma.
Game zuwa gare shi. Saboda haka ba zai yi magana da yawa ba. Zan mika maka sako wanda shi Alhaji Abdullahi Yusuf ya bani da in kawo. Ku shirya wani title wanda za ku ba shi duniya ta sani ya zama koyi ga sauran 'ya'yanmu wanda ba su damu da mu a gida ba.
Yayin da suke mai da martani kuwa, mai girma Iso Mamman Shayan Ogomo Pengana da mai girma Reverend Ronko Aka Bra Ingwe da kuma mai girma Ati Adamu Adiwu Utu Ugo Kice, kuma shugaban sarakunan karamar hukumar Bassa wanda ya samu wakilcin Ati Adamu Ingmwala wato Utu Kakek, sun bayyana matuƙar farin cikin su dangane da karrama su da Oga Perfect yayi, suna masu yin addu'ar Allah ya ƙara kare shi.
Na ce kai, an gode, a ce har yanzu akwai masu kirki a ƙasar nan.
A gaskiya ina cewa wannan yaro na rasa yadda za mu nuna shi godiya mu da shi.
Amaguru ka'ida da gaisuwa namu ta musamman zuwa ga Alhaji Abdullahi. Muna so mutane iri wannan, ba nuna bambanci, ba kabilanci, ba addini, shine abin da muke nema. Inda kasan nan za ta yi haka, za a samu zama lafiya da mai zama lafiya.
Ƙungiyar sa ido akan haƙƙin ɗan Adam wato SERAP a taƙaice na shirin shigar da ƙara akan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da gwamnonin Najeriya kan buƙatar karɓo bashi daga kuɗaɗen fansho. SERAP ta sanar da hakan ne a shafin sada zumuntanta na Twitter a ranar Litinin. Ƙungiyar ta buƙaci 'yan Najeriya da su nuna ra'ayinsu ta hanyar bayyana cikakken sunayensu domin shiga sahun masu ƙara wanda za a shigar nan da kwanaki 14. Wannan ci gaban na zuwa ne 'yan sa'o'i bayan Serap ta buƙaci shugaba Buhari da ya dakatar da gwamnonin jihohin daga ɗaukar bashi daga asusun fansho. Serap ta buƙaci shugaban ƙasar akan yayi gaggawan umartan darakta janar da hukumar fansho ta ƙasa akan su dakatar da yunƙurin gwamnonin. Masu laluran nakasa daga faɗin jihar Oyo sun tare hanyar ofishin gwamnan jihar saboda rashin ɗaukar su aiki a ɓangaren da ba na koyarwa ba a hukumar ayyukan koyarwa ta jihar wato TESCOM a taƙaice. Masu zanga-zangar sun ce daga cikin sabbin ma'aikata 7,000 da aka ɗauka aiki a hukumar nakasassu, 149 kacal suka samu, kuma ya gaza kasan da ya kamata a ba su. Wani daga cikin masu zanga-zangar ya faɗi wa manema labarai cewa gurabu 350 ya kamata a ba su, wato kashi 5 kenan, amma 149 kacal aka ba su. Yana mai cewa suna son gwamna ya sa baki domin a yi musu adalci. Sun ce ɗaukar matakin da suka yi ya zama dole saboda sun nemi aiki a matsayin ma'aikatan da ba masu koyarwa ba a TESCOM, amma aka yi watsi da su. To kuma ɓangaren labarin ƙetare, ƙasar Birtaniya ta fara allurar rigakafin cutar corona a wannan Talatar, kuma za a fara yin rigakafin ne ga wanda suka fi haɗarin kamuwa da cutar kamar tsofaffi da masu kula da su da kuma jami'an kiwon lafiya. Za a fara yi mutane kimanin miliyan 20 allurar, hakan ne kuma ya sanya Birtaniya tare da allura guda miliyan 40 don yin amfani da su ga wanda ke sahun farko. A satin da ya gabata ne Birtaniya ta zama ƙasa ta farko da ta aminta da allurar rigakafin kamfanin Pfizer da na BioNTech, wanda suke fatan zai kawo musu ƙarshen wannan annoba da ta addabi duniya. Birtaniya dai na daga cikin ƙasashen da annobar coronavirus ta fi wa illa a nahiyar Turai, inda sama da mutum 61,000 suka rasa rayukansu a ƙasar, yayin da take da sama da miliyan 1.600 na waɗanda cutar ta harba. To kuma a ɓangaren labarin wasanni, ta tabbata cewa ɗan wasa Paul Pogba bai jin daɗin zaman sa ƙungiyar Manchester United, kuma zai bar ƙungiya a ƙarshen kakar shekara mai zuwa. Sky Sports ta ce dillalin ɗan ƙwallon ƙasar na Faransa Mino Raiola ya bayyana wannan a lokacin da ya hira da Talksport a cikin farkon makon nan. Raiola ya ce tauraron na buƙatar canza sheƙa, don haka ya ba ƙungiyar Manchester United shawarar ta rabu da ɗan ƙwallon ko kuma ya tashi a bagas. Kafin yanzu kocin Manchester Ole Gunnar Solskjaer ya nanata cewa Pogba ba zai je ko ina ba. Amma tsohon ɗan wasan Liverpool Jamie Carragher ya yi kaca-kaca da dillalin ɗan wasan mai shekara 27, sannan ya ba Manchester shawara ta sai da shi. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kwa da kuwa, musamman Bashir Musa wanda shine ya tashi labaran, ni Nasiba Adam Idris kuma da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasa.
Ƙasashen waje. Unity.